A cikin 'yan kwanakin nan wasu matasa suke zuba diddigar toka a jikinsu da kuma gawayi wanda suke karkaɗawa ƙura tana tashi. Wasu kuma suna ɗaukan bulok suna bubbugawa a kansu, wasu kuma suna shiga kwata. Hakan ya ja hankalin wasu matasa, su ma suka fara ɓullo da irin salonsu. Saboda sun ga Kabiru Tupac ya samu followers sama da miliyan 20 da nawa cikin 'yan kwanaki. A cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda matasa suke zuba kwata da kuma gawayi, diddigar gawayi, suna karkaɗawa ƙura tana tashi a cikinsu, wanda suke cewa su ba mahaukata ba ne. Trending suke so su yi da kuma neman followers, idan ba haka suka yi ba, ba su samu followers ba. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyon ku gani yadda bidiyon matasan ake ci gaba da yin sa social media. Haka matasan suka ci gaba da zuba toka da gawayi da bubbuga bulok a jikinsu. Wasu ma har da masu shiga rijiya su ce in ba su yi trending ba, ba za su fito ba. To shin abin jira a gani yanzu, za su yi trending ɗin ne su ma kamar yadda Kabiru Tupac ya samu followers sama da miliyan 20 da wani abu? Ko kuma idan wani ya rawa an ba shi kuɗi, wani idan ya yi duka zai sha. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu mai albarka don nuna muku abubuwan da muke gani. Duk abin da muka gani za mu ɗauko mu nuna muku. Mun gode.